To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wadda ya sa mata "Bello Turji mugun banza, ka kashe 'yan sanda, ka kashe sojoji, ka kashe talakawa." Kaɗan kenan daga cikin kalaman da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da su. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya da suka gabata, lalle an sace mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kuma a cikin wannan mulki da muke na Tinubu ne, inda a wannan lokaci an yi hira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a gidan rediyon DCL, ya gama cewa lalle ƙasar nan tamu akwai tsaro 100%. To bayan ya gama cika baki, lalle yaran Bello Turji suka yi awon gaba da mahaifiyarsa, wanda a wancan lokaci mutane da dama sun fito suna alhinin sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda kuma aka samu wasu da dama suka fito suna jin daɗi ganin cewar shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ba gwamna ba, ba shugaban ƙasa ba, sannan ba ɗan majalisa ba, amma kuma ya fi kowa zaƙewa wajen magana akan tsaro. To lalle da dama sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci ya ma mutane daɗi matuƙa, musamman yadda mutane suka fito a kafafen sada zumunta inda suka kunna wata tsohuwar waƙa tashi inda suke cewa Arewa na godiya. Idan ba ku manta ba, shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne mai ɗimbin maƙiya a kafafen sada zumunta, sannan kuma mai ɗimbin mabiya a kafafen sada zumunta. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da motsi yayi mai ƙarfi, za ka ga mutane da dama sun fito sun yi magana a kansa, inda za ka ga mahassada sun fito suna zagin sa, inda za ka ga masoyansa sun fito suna kare shi. Abin da zai baka mamaki, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tun da ya shigo wannan masana'anta ta Kannywood, lalle ba a taɓa jin ya yi sa'insa da wani ba ko ya yi faɗa da wani ba. Duk dai wanda ka ga yana ƙoƙarin ya faɗa da shi, to lalle shi ne kawai yake faɗa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san yana da halayen kirki irin halayen annabawa da sahabbai. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine mutumin da zaka fito ka zagi uwar shi, ka zagi uban shi, ka zagi 'yan uwan shi, amma kuma a ƙarshe ya kira ka ya baka kyautar mota ko ya baka kyautar gida ko kuma ya biya maka Saudiya. Shi kaɗai ne aka samu a masana'antar Kannywood mai irin wannan halaye. Amma ku tsaya ku yi nazari da kyau, ku duba ku ga fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Hadiza Gabon. Ita fa kuna gani 'yan uwanta 'yan fim bata bar su ba, sannan kuma wanda suke a kafafen sada zumunta bata bar su ba, kuma mace ce muguwa wadda kuma ana kiranta da cinnaka ne, ita bata san na gida ba. Ko yaya ka fito ka yi magana a kanta, matuƙar kana kusa da inda za ta sa DSS su kama ka, to lallai fa za ta sa a kamo ka ta wulaƙanta ka, domin ko da wani lokaci bata ɗauki ɗan adam bakin komai ba. Abin da zai baka mamaki shine duk irin mutane da zaka ga wulaƙanci ne aikinsu zalla, to mafi yawanci zaka ga ba su riga suka kai can inda ake kaiwa ba. Amma duk wanda ya samu ya kai inda ake kaiwa na matsayi, to za ka ga bai cika irin wannan wulaƙanta mutane 100% ba. Domin yanzu ku duba ku ga Sarki Ali Nuhu, duk wani matsayi da ake kaiwa bakin gwargwado na rayuwa, babu irin matsayin da bai kai ba. Na farko ya yi ilimin addini, na biyu ya yi ilimin zamani, na uku kuma a Najeriya gaba ɗaya shine shugaban hukumar tace fina-finai. Amma ba ku taɓa ganin ya fito ya ci mutuncin wani ba ko ya sa an kama wani. Duk abin nashi zai yi yana shi na cikin ilimi da kwanciyar hankali. Mafi yawanci Ali Nuhu idan ka ji an ce ya yi wani abu, to za ka ga taimako ne ya je ya wani. Kuma Ali Nuhu idan zai ba da taimako bai taɓa nuna wani faifan bidiyo ba na inda zai ba wani kuɗi ko kuma zai ba wani kyautar mota ko kuma zai ba wani kyautar gida.
A'a, duk abin da zai yi lalle yana yin shi a ɓoye ne ba tare da wani ya sani ba. Idan ka ga Ali Nuhu ya ba da kyauta har wani ya ji labari ko kuma wani ya gani, to ka tabbatar a gabanka aka yi, ko kuma shi wanda aka ba kyauta ya fito ya faɗi cewar lalle Ali Nuhu ya taimake shi, amma shi kwata-kwata duk abin da zai yi lalle a ɓoye yake yin sa. Amma ku duba ku ga ɗayan Naziru Sarkin Waƙa, mutum ne ɗan fariya kuma mutum ne ɗan alfahari. Daidai da mota idan ya saya sai ya fito kafafen sada zumunta ya nuna cewar ya sayi mota. Kuma shi Naziru Sarkin Waƙa ko da wani lokaci mutum ne wanda yake nuna cewar duk duniya babu kamar shi kuma babu wanda ya kai shi. Idan ba ku manta ba, a watannin baya Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya dinga yin wata hauka inda ya ce lalle wani masoyinsa an maisa gorin cewar lalle an ga wani mutum ya sayi babban mota kamar yadda shi Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa, amma kuma shi Naziru Sarkin Waƙa ba zai iya sayar mota kamar wannan ba. Inda Naziru Sarkin Waƙa ya ce to shi ma yanzu ga tashi ya saya, kuma yana ganin tashi tafi ta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kuma za ta yi kimanin kuɗin ta uku har a ba da canji. Duk da dai shi dama Naziru a cikin wannan faifan bidiyo lalle bai ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, to amma kowa ya san da shi yake. Abin da zai baka mamaki shine a wannan lokaci shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da ya je ya so motarsa bai so dan gasa da wani ba, kuma bai taɓa fitowa ya nuna ma wani ba. Mafi yawanci yaransa ne suka ɗauki wannan hoton mota suka tura a kafafen sada zumunta, amma shi Naziru sai ya fito yana haukansa cewar lallai motarsa ta fi ta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma ya ce kamar yadda aka yi ma masoyinsa gori, to lallai bai ji daɗin wannan gori ba, to amma dai yanzu gashi dai ya huce wa masoyinsa haushi, ya so mota da tafi ta mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Inda mutane da dama a kafafen sada zumunta suka fito suka fara maida ma Naziru da martani cewar lallai ba gasar mota ya kamata a ce ya fito yana yi ba, ya kamata a ce ya fito yana gasa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ta inda zai sai mota kyauta ya bayar, ya sai kuma kyautan gida ya ba da, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi. To amma kuma shi bai fito ya yi wannan ba, amma ya zo ya ta shirman banza mara amfani. Inda a wannan lokaci Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a ta fito ƙuru-ƙuru bata ɓoye ba, inda ta fito ta kama sunan Naziru Sarkin Waƙa, sannan kuma ta kama sunan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ta ce gaba ɗaya wa'innan mutane nata ne, kuma tun kafin su shigo wannan masana'anta ta Kano lalle take wannan masana'anta, amma kuma ta san halin Rara, ta san halin Naziru bakin gwargwaro. Inda ta ce shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne mai haƙuri wanda ba taɓa ganin ya yi faɗa da kowa ba, kuma ta ce tunda take da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi bai taɓa ɗaukan wani abu ya bata ba, amma ita tana tare da gaskiya 100%. Duk wanda ya abu mai kyau za ta fito ta yabe shi, kuma za ta gaya ma duniya irin halayensa, sannan kuma idan ya abu mara kyau za ta fito ta faɗa, domin ita babu wanda take shakka ko kuma take jin tsoronsa duk wannan masana'anta ta Kano. Inda ta ce shi Naziru Sarkin Waƙa ko da wani lokaci mutum ne ɗan alfahari mai nuna fariya da nuna cewar shi ba a fi shi ba, inda ce haka kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ita dama rayuwar duniya duk wanda ka gan shi dole akwai wanda ya fi shi ma wani ya fi shi, ita haka rayuwa take. Kuma duk irin abin da ka tara a duniya wani zai iya taimakon ka, kai ma duk talaucinka za ka iya taimakon wani. Sai dai duk irin matsayin da Allah ya baka ka gode mishi, Allah shine zai ƙara maka. Inda ta ce Naziru Sarkin Waƙa mutum ne mai alfahari, sannan kuma Allah baya son alfahari. Ta ce irin wannan alfahari da Naziru Sarkin Waƙa yi, ta ce lalle irin shi Hamana da Ƙaruna na Fir'auna suka yi a shekarun can da baya, kuma dalilin haka Allah ya halakar da su. Inda ta ce gaskiya Naziru Sarkin Waƙa irin wannan abubuwan da yake bai kamata ba ya fito yana yin su, inda a wancan lokaci ta yi kaca-kaca da Naziru. Duk da dai a wannan lokacin ita ma ta samu waɗanda suka fito suka maida mata da martani, musamman 'yan ɓangaren Naziru. Amma dai kowa ya san cewa a kafafen sada zumunta babu wani mutum mai mabiya wanda ake karuwa da shi 100% kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin shi ne aka samu mutum wanda idan ya yi waƙa zai sa gasa, Inda mutanenmu 'yan arewa za su zo su kawo kan waƙan nan, wasu a ba su gidaje, wasu a ba su motoci, wasu a ba su kuɗaɗe. Lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle shi yake wa mutane wannan ƙoƙarin 100%, inda ko shi Naziru Sarkin Waƙa ba a taɓa ganin ya yi haka ba. Sannan kuma waɗanda suke yi sai ka ji ya fito yana sukan su, yana cewa wannan abin da aka yi ba daidai ne ba, shi ne ke ƙara musu ɗaukaka, shi ne ke ƙara musu tashe, wanda kuma alhalin shi kanshi ba a hana shi ba. Idan ya ga yana da ra'ayi zai iya zuwa ya yi, domin taimako ne. Ita kuma a rayuwar duniyar nan ta gani, duk wanda kake ganin shi yana yawo, lalle an taɓa ba shi taimako, shi ma ya taɓa ba wani. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san cewar 'yan siyasan ƙasar nan su ne suke taimakonsa. Idan ya yi musu waƙoƙi, waƙar ta yi daɗi, su ɗauki miliyoyin kuɗi su bashi. Kuma shi ma haka in ya samu wannan kuɗin, ba gurin da yake ya kai su banki ya tara ba, gurin da yake ya samu talakawa wanda suke da ƙananan ƙarfi ya taimake su 100%. Domin kowa yana gani irin taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi a ƙasar nan tamu, su kansu iyayen gidansa 'yan siyasa ba sa iya yinsa. Domin ni na tabbatar duk da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya tara kuɗi ya kai mataki kamar Dangote, ni na tabbatar akwai watan wata rana wanda zai iya ɗaukan alƙawarin cewa zai iya ciyar da Najeriya na ɗan wani lokaci, bakin gwargwadon ƙarfinsa, bakin abin da zai iya kenan. Amma abin da zai baka haushi, yau a ƙasar nan tamu akwai manya-manyan masu kuɗi irin Aliko Dangote wanda sun kai guda 100, amma yanzu sai kaga talakawa kullum za su kwana da yunwa, kaga gidan talakawa ya rushe, ba su da wanda zai gyara musu, sai dai su kwana a wannan fili. Kaga 'yan gudun hijira an koro su daga Zamfara ko Katsina ko yankin Neja ko yankin Birnin Gwari, amma babu wanda zai iya taimakon su. Abin da zai baka haushi, ga masu kuɗi a ƙasar nan tamu wanda sun tara kuɗin da ba san iyakarsu ba. A Najeriya suna da gidaje, a birnin London suna da gidaje, a Saudiya suna da gidaje, amma daidai da zakka wannan wanda ya zama wajibi kuma kowa ya san haƙƙin Allah ne, mutanen nan su ɗauka su ba da, ba sa iya badawa saboda baƙin ciki da tsabar son zuciya. Kuma gashi cewar dole fa ita wannan duniyar yanda ka zo baka da komai haka zaka mutu baka da komai. Abu ɗaya ne zai fi ka, sai dai ayyukan da kai nagari. Kuma kowane lokaci malamai sukan fito suna tunatar da mutane akan haka, amma kuma mutane ba sa ji. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Lawal Shaibu.
Lawal Shaibu ne sunanka, daga ina hake?
Nan GRA Mamadi.
GRA Unguwar Mamadi.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 40.
Shekaranka 40?
Eh.
Ka daga baki kai magana, malam.
Shekara 40.
Malam, ni kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kidnapping kai?
Eh.
Da ina da ina ne kuka yi kidnapping?
Nan inda Ori ya gadi.
A wani unguwa?
GRA Mamadi.
Unguwar Mamadi?
Eh.
Kana iya tuna mai gidan inda Ori ya gadi?
A ban san sunan shi ba.
To, da kuka je gidan me ya faru?
Eh, abun da ya faru, Ori ma lokacin yana gurin shi ya buɗe mana gurin. Muka shiga. Da aka shiga aka ɗauko matan.
Aka ɗauko mata?
Eh, aka wuce da su.
Zuwa ina?
Zuwa daji.
Daji ina ne?
Nan su Sule ne, su ne suka tafi da su.
Ok. Ko kuma sai kuka je ina?
Mu muka tafi gida.
Kuka tafi gida?
Eh.
To bayan an saci wannan matan, nawa ne aka biya kuɗin fansa?
Dubu miliyan 10.
Miliyan 10 ne?
Eh.
Miliyan 10 aka biya kafin da kuka sake su?
Eh.
Ko kun kashe su?
A'a, ba kashe su ba.
An sake su?
Eh, ba mu taɓa kashewa ba.
Ta. To bayan an biya miliyan 10 ɗin nan, nawa ne ya aka, nawa kuka raba? Kai nawa aka baka?
Ni dai an bani 200,000.
200,000 cikin miliyan 10?
Eh.
Aka raba da kai?
Eh.
To kidnapping na biyu, ya ina ne kuka yi shi?
Nan inda Dangi.
Inda Dangi?
Eh.
Waye Dangi?
Nan wannan.
Mai gadi ne kuka?
Eh. Mai gadi ne. Eh.
Gidan da yake gadi?
Eh.
Ni su kuka ɗauka a gidan?
Nan mata.
Mata ne kuma?
Eh, guda biyu nan ma.
To nawa ne aka biya?
Nan ma an biya miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa aka baka cikin miliyan 10?
Na an bani 300,000.
300,000?
Eh.
To sai kidnapping na uku.
Sai kidnapping na uku.
Eh.
Nan ma kusa da inda, yamma da inda Dangi yake gadi.
Ta.
Gidan.
Shi mai suwa kuka ɗauka wurin?
Eh, nan ma nan mai gidan ne aka ɗauka.
Mai gidan ne?
Eh.
Nawa aka bayar?
Nan ma ya ba da miliyan 10 ne.
Miliyan 10?
Eh.
To nawa kuka raba?
Nan ma an jawo an kawo mun 400,000.
400,000?
Eh, an ce an cire kuɗin Da hayan wannan bindiga da na harsashai duka dai da wahalan da suka tafi da su, na ce to ba komai.
To malam, yanzu na ji. Yanzu tun da ka samu kanka, ko kuma kafin wannan, wa'annan irin bindigogi ne kuke amfani da su wajen harkar kidnapping a unguwar Mamadi GRA? Za ka yi mana bayani?
Eh.
To ina saurare.
AK.
AK-47.
Eh.
AK guda nawa ne kuka zo kuka yi wannan ta'addanci tare da su?
Eh, guda 10 ne.
AK 10?
Eh.
To malam, tunda kuna kidnapping da AK-47, za ka iya gaya mana inda su waye suke sayar muku da AK-47?
Sule ne yake sayowa.
Waye ne Sule?
Damɓo.
Yana cikin wanda kuka zo kidnapping ne?
Eh.
To.
Ai duk shi ne jagora.
Nawa ne kuke so AK? Ake sayar muku da AK?
A'a, ni kan ban saya ba.
Sai dai a zo da su.
Eh.
To yanzu abin da ke son tambaye ka. Kana ji na?
Eh.
Kana lissa mini mutanen da kuka zo gidajen kuka yi kidnapping tare da su?
Eh, zan iya lissafa wa'innan wa'anda muke tare da su.
To.
Wa'incan kuma wanda yake zuwa da su gaskiya wa'ansu ma duk ban san su ba.
Baƙi ne?
Eh.
To lissafa wa'anda ka sani, wa'anda baka sani ba kuma sai ka mana bayani akan su.
To, wa'anda na sani, na ɗaya na san Malam. Na biyu na san yaron shi.
Ci gaba da karanta min kawai.
Na biyu na san yaron shi Usama. Na uku Ja'e. Na huɗu Fewri. Na biyar Rabo. Na shida Ori. Musa. Kadi. Ori. Wannan wanda.
Ori guda nawa ne?
Guda biyu.
Ok, to ci gaba.
Yawwa. To iya wa'anda na sani sai Abdullahi, shugaban security, don duk da haɗin bakinsu.
Wani Abdullahi?
Abdullahi.
Ina yake?
Roget.
Abdullahi Roget a sunan shi?
Eh.
Yana ina ne shi?
Yana nan, nan yake aiki GRA Mamadi.
Gidan wa yake aiki?
GRA Mamadi, shi security ne.
Ba na gida ba ne?
Eh.
Abdullahi ko?
Eh.
To, sai wa?
Su kenan.
Iyaka abin ka sani kenan?
Eh.
Wannan Abdullahi da ka faɗa daga baya.
Eh.
Kar ka ci amana shi, tsakaninka da Allah yana cikin ku?
Tsakani har ga Allah yana ciki.
To menene nashi a ciki? Wace rawa ya taka daga cikin harkar da kidnapping da kuka yi?
To Abdullahi Roget ya kai shekara kusan 5. Akwai lokacin da muka yi, ya ce mu ba mu je mu shiga wani gida nan gabas. Na ce gaskiya ni a lokacin gaskiya idona bai buɗe da hakan. Na ce ban zuwa. Daga nan suka je suka shiga gidan. Amma aikin shi ya ɗan so ya samu rauni a lokacin. To daga nan kuma da idona ya ɗan fara buɗewa da wannan aikin.
Wani irin aiki?
Irin wannan aikin.
Wani iri ne?
Kidnapping ɗin.
To.
To da idona ya fara buɗewa ranar ni ma sai na yi mai magana, na ce ya za mu je? Sai ya ce mu a'a, amma ba mu taɓa zuwa ba da shi. Ya ce a shi ma kuma bai shirya ba a lokacin. Abin da na sani da shi kenan.
To a taƙaice dai Abdullahi na cikin ku.
Ya yi mun magana ban samu zuwa da shi ba, ni ma kuma ranar da na yi mai magana shi ma bai samu zuwa da ni ba. Yawwa.
To mun gode. Yanzu abin da kenan a taƙaice, yanzu da ka samu kanka cikin harkar ta'addanci, yin garkuwa da mutane shi ne ake kira kidnapping.
Eh.
Da cutar da bayan Allah wa'anda ba su yi wasu gani ba. Wani ladama kai a rayuwa yanzu na wannan abun da ka samu rayuwa
Ai ni haka na yi ladama. Iya ladama. Gaskiya in dai harkan iri wannan ne, ni kam ina roƙon wanda ya ga zai yana iya yi, to ina roƙon shi arziki ya bari. Wannan ba aiki ba ne. Wannan ba aiki ba ne. Ina roƙon alfarma kuma a gafarta mu.
To yanzu wace alfarma ake nema wajen hukuma ta yi maka tunda ka yau dai dubu ta cika?
A dubu ta cika.
To.
Ina roƙon hukuma ta gafarta mu. Ta yi mun sassauci.
To. To mun gode, sai mun dawo kuma.
Subhanallah.
Yawwa.